Mun taɓa ku sauran bawan Allah wanda mai ƙaramin jiki ne ko matar shi tafi shi, suka samu matsala irin wannan, aka yi saki na ɗaya, na biyu, na uku, kuma ya sa mata sharaɗi cewa daga ta huta daga gidan nan akan aurenta. Ita kuma baiwa Allah ta zarge lanta za ta huta. Yana in aure fa, aure, ina ga miki aure. Kuma ta dage huta za ta yi. Ya riƙe hannunta, ita kuma ta fi ƙarfin shi, tana jan shi za ta huta wuce. Allah ya taimaka, gidan da zaure ya zo ya saka wurin shaida ne haka. Yana ihu ba ƴan anguwa suka shigo, sakate ce a tayo ciki. Tun daga wari, in har za a yi irin wannan fallasa, ka janye man tun daga wari. Ka ce magana ta da na gai na janye, yanzu ki je anguwa ba shi ba. Kai ne mai cewa in ka yanke kashi. Kuskure ne, mu kiyaye sa ma mace sharaɗi in ta riga ta hau, kada kai kuna cikin rigima, kar kai. Shedan ne wani lokaci zai ingiza ta dan ya raba wannan zaman auren. Ka bar ta hankalinta ya ce, wance, kin ga ranan kin bata min dare, ban ji daɗi ba, to i haƙuri, gaskiya wannan abu yana ga miki kar ki ƙare, za mu samu matsala da ki. Ka tsaya akan za mu samu matsala, kalmar matsala, ka tsaya akan za mu samu matsala da ki. Amma magana akan aurenta, wallahi shedan zai ingiza ta. Galiba ana samun irin wannan, sai mutum ya zo ce ma wallahi raina ne ya ɓaci, kuma yanzu ma matsalar ƴaƴanmu shida, wata ma ta aure kaza, sai ya gama zana ma gabaki da kuma sai ka ji auren ya mutu. Yanzu kai ba ka san ƴaƴan ku shida ba dama. Me yasa aka sa au saki a hannun namiji? Malamai suka ce ana buƙatar in za a yi haƙuri su 100, to kai namiji kai ake buƙatar kai 70, ita mace 30 ake buƙata wuri. Shi yasa aka baka dama ka auro mace nawa? Har huɗu. Duk kai ka ake buƙatar kai haƙuri. Ba ana nufin mace ba za ta haƙuri da mijinta ba, amma in ana buƙatar dan aure ya tafi, ana buƙatar haƙuri 100, to kai ya kamata a samu nawa? 70 a wurinka. Kuma hikima ta Ubangiji, ka duba ka gani sau nawa za ta ɓata ma da rai ka shanye. Inda su ne sakin yake hannunsu, to da za a iya samun matsala. Sai ka fita kasuwa, an ka dawo ta cewa ai na sake ka tun da su, kaga an samu matsala.